Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota
Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma kai tsaye kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi, kuma kamar yadda kuke gani babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
To masu kallon, barkamu da dawa tare da Fatima, inda a yau a cikin shirin namu muna tare da Ali M Ali, wanda ke ba bako ba ne a cikin wannan gida namu, wanda ke kuma shine shugaban ƙungiyar editoci na Najeriya. Ranka da barka da shigowa.
To barka da Abdul Fatah.
To sande wala kwana biyu fa.
Kuma ta mai babban suna ke.
Lalle fa.
Eh, sunan da baya ambato a
A lalle ka. To masha Allah. To ranka da a cikin shirin namu akwai jaridu da suka rawaito, wanda kuma koda a satin da ya gabata kusan labarin ya yi kaurin suna na batun jihar Zamfara, inda shi gwamna Bello Matawalle ya ba wa 'yan jihar dama akan su mallaki bindiga domin su kare kansu. Idan ka kalli wannan magana tare da kuma izuwa yanzu ma an samu kusan mutum 9,500 da suke fada aka tantance batun domin yi musu lasisin din wato bindiga din. Yanzu ba iya cewa a Najeriya yanzu taɓarɓarewar tsaro har ya kai yau a wata jiha za a ba su dama su mallaki bindigoginsu. Sannan kuma idan har jihar Zamfara ta mallaki bindiga, ya kake kallon wannan al'amari da ta'azzarewa da kuma matsalolin da ake samu za ta iya biyo baya, musamman idan ka kalli jihar Zamfara ta yi iyaka da jihar Kebbi, ta yi iyaka da jihar Sokoto, da jihar Katsina, da kuma yanki na jihar Neja, da kuma jihar ita Kaduna. Sannan duka waɗannan kenan arewa maso wato yammacin Najeriya, mai cewa kawai ba ta yi iyaka da jihar Kano da Jigawa ba ne kawai a arewa maso yammacin ƙasar nan. Idan ka kalli wannan, ma iya cewa fusata gwamnan aka yi, da kuma yadda ake ganin 'yan Najeriya suke yi wa wato wannan gwamnati take mata kallon cewa ta yi wa harkan tsaro rikon sakainar kashi. Za mu iya cewa kenan a'a, wannan al'amari da ya zo shi jihar Zamfara, shin wannan ra'ayi ne na gwamnan Ko kuma dai ya bi ne matakan shawarwari ne na hukumomin tsaro suka ba shi wannan shawari, ko kuma dai ya nemi wani abu a gwamnatance na tarayya ne bai samu dama ba? Ya kake kallon wannan al'amari?
To, alhamdulillah, wato abu ne mai wato
Sarƙaƙiya.
Sarƙaƙiya, kalmar kenan. Abu ne mai sarƙaƙiya, kuma abu ne da za ka gani cewa tura ta kai bango. Kuma ana neman mafita. Akwai abin da ya faru, zan kwatanta shi da ciwon karkare. Ciwon na ɗan yatsa, Wanda in zuginsa ya yi zugi, ya ɗauko warkewa, ko kuma in ya nemi taɓarɓarewa, in wuya ta yi wuya, sai ka nemi wayan suka akan ce sai su nemi magatari su sare ɗan yatsan.
Na yatsa.
To abin da zan kwatanta shi da abin da ita gwamnatin jihar Zamfara, wanda kuma dai kafin ma in kai ga nesa, tuni hukumomin tsaro kamar wannan ɗin suka yi watsi da wannan abin, ba zai yiwu ba. To amma abin da zai nuna ma shine cewa taɓarɓarewar tsaro, rashin tsaro, taɓarɓarewarsa ta kai kuma ba ga jihar Zamfara ba kawai. Na jihar Zamfara ba shi da wani bambanci da abin da ke faruwa kamar waɗansu sassa na kudancin ƙasar nan. In ka ɗauki kudu maso gabas, musamman jihohin Anambra da Imo da ire-irensu, inda 'yan tada ƙayar bayan IPOB suke. To bambancin kawai nan, su 'yan IPOB suna ƙoƙarin wai, wanda kuma daga baya mun gani tatsuniya ce, kawai neman riba suke garkuwa da mutane, suke tada ƙayar baya. Gwamnan jihar Anambra ya yi wannan furucin kwanakin baya ce da aka fatattaki waɗansu daga cikinsu a wani sansani nasu, aka je aka tarar da bayanai na yadda ake garkuwa da mutane, da kuɗin da aka bayar, da kuɗin da ake tunani kuma za su zo, da kuma yadda aka saki wanda aka saki. To bambancin su kenan da 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya da barayin shanu da barayin jeji da suke wani sashe na arewa maso yamma, kamar Zamfara, kamar Kebbi, kamar Sokoto, da kuma in ka dangano nan Kaduna, sai kuma ya haura ya shiga arewa ta tsakiya irin su jihar Niger da Kogi. To wa'annan 'yan ba su fito sun ce suna neman su kafa wata daula ba, saɓanin ko kuma wata ƙasa tasu. Zunzurutun 'yan ta'adda ne, barayi, wanda su abin da ke gabansu, waɗansu sun yi ƙorafi da aka tattauna da su, kamar Turji nan ya yi bayanai da dama. To amma in ka dawo maganan nan da cewa kowa ya nemi makami, ba karo na farko ba da wani fitaccen jami'in gwamnati zai yi magana a kan wannan ba. Ministan tsaro ya taɓa yin haka, ya ce mutane su fito su kare kansu, me suke jin tsoro? Gwamnan jihar Katsina ya yi wannan magana. Tsohon babban hafsan hafsojin ƙasar nan TY Danjuma, General TY Danjuma, ya yi maganan nan. Bala Muhammad ya yi kwatankwacin ta na Bauchi kenan. Na Taraba ma ya yi kwatankwacin wannan magana.
Ƙwarai, daga Benue.
Benue ma duk ka gani. Saboda haka sai ka ce duk abin da yake nuna ma ƙasa babu tsaro ya danganta a wane yanki ne na ƙasar. Arewa maso gabas, rashin tsaronsa yana da nasaba da masu ƙoƙarin fafutukar kafa daular Islamiyya.
'Yan Boko Haram.
'Yan Boko Haram. Arewa maso yamma yana da nasaba da 'yan ta'adda zalla, 'yan ta'adda barayin jeji. Su ba kasafai suke garkuwa da mutane ba, sukan yi ne, amma barayin shanu ne, sai daga baya suka gane yin garkuwa da jama'a. Sannan arewa ta tsakiya kuma da arewa maso yamman, abin da ke faruwa sai korarru ko kuma 'yan ƙungiyar ISWAP, wanda su abin da suke, wanda suka yi garkuwa da mutane har yanzu suna garkame, wanda suka zo suka wato jirgin layin dogo suka yi masa zagon ƙasa. Suka yi masa zagon ƙasa, suka yi garkuwa da mutane kamar 'yan ISWAP abin da suke in sun je wuri, duk masana tsaro za su yi gaya ma wannan ko rashin tsaro, cewa su 'yan ISWAP sai sun tarar da waɗansu lalatattu, sai shiga cikinsu su yi musu huɗuba, sai su mallake su. Su kaman gauraka ne mai da ɗan naka. Su ba su da duk ko ina za ka tarar, sai sun tarar da akwai rigima ko kuma wa'yansu la'antattu, sai su shiga cikin su su kawo. Ba kasafai suke zuwa su kafa wannan ba. Abin da ya faru kenan. To maganar cewa masana suna cewa shi mutum mai bindiga abin ɗaya yake tsoro, wata bindiga da tafi tashi girma. Turawa sukan yi wannan nunin cewa to drop the gun you have to pick up the gun. Ka dai ajiye makami sai ka ɗauki makami. Kamar misali Abdul Fatah, ka zo ka same ni na riƙe bindiga, ka ce a wani dan Allah dan Annabi ka ajiye bindigar nan taka, ka yi wa Allah ka yi wa Annabi, kaga kaza kaza kaza. To mu wayannan suka ce wannan tatsuniya ce, ba zai san ka ba, saboda da ya san ma magiya ko kuma wannan ba zai ɗauki bindiga ba dan ya san illata. Amma kana zuwa ka ɗauko da ƴar ƙaramar revolver ka, sai ka tawa mashin gance
Tofa.
ko sai ka tawa ta fita ka girma. To nan da nan zaka hasala. To amma abin takaici a yanzu hukumomi bindigogi 'yan ta'adda ya fi na wannan, ya fi na hukumomi.
Lalle haka Cewa.
Farko kenan. Ba ma ta tabbata tsohon gwamnan jihar Borno ya taɓa wannan magana.
Kwarai da gaske.
Wanda ya ja masa na kasu sosai. Na farko kenan. Sannan su kuma zunzurutun jama'a, 'yan marasa aikin yi da wanda suke gani suna da za su ɗau fansa a game da wani abin da hukuma ta yi musu, sun fi hukumomin jami'an tsaro yawa. In ka ɗauki kakaf jami'an tsaron ƙasar nan gaba ɗayansu, da 'yan sanda da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan custom da immigration, duka gaba ɗaya, duk wanda yake da nasaba da harkar tsaro ko shiga da fice ko ta mutane ko ta motoci ko gaba ɗayansu jimlatan ba su fi miliyan 1 ba a ƙasa da take da miliyan 200. In ka ɗauki ƙasar Saudiya, tana da mutum aƙalla miliyan 40, amma tana da 'yan sanda kawai, 'yan sanda fa miliyan 1. Waɗansu suka ce ma miliyan 4 ne. To kuma wannan an ce miliyan 4 ne ba abin mamaki ba ne, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kamata ya duk ƙasar da take da tsaro na cikin gida, kamata ya kowane ɗan sanda ya kula da mutum 400. To yanzu ka ɗauka muna da 'yan sanda 377,000. A cikin wannan 377,000, kashi 15 suna can suna kula da masu ruwa da tsaki, masu hannu da shuni, da 'yan siyasa, da bankuna, da kamfanoni, da embassy, ofishoshin hulɗar jakadanci, kashi 15 cikin 100. Da ka fahimta, ragowar ne aka ba irin ka irina wanda ba lalle mu gansu ba. Misali kamar jiha irin Niger, akwai lokacin da ɗaya daga cikin jami'ansu ya koka cewa jiha, duk girman jihar Niger, a jihar Niger za ka ɗauki jihohin da suke kudu maso gabas sai ka su nutse saboda faɗin ƙasa, ba jihar da ta kai ta faɗin ƙasa. Sai ka sa mutum, sai ka sa jihohin da suke kudu maso gabas guda biyar ɗin, sai ka sa su so wajen biyar a Eh, su Saboda faɗin ƙasa.
jihar Niger. saboda faɗin ƙasa.
To amma gaba ɗaya jihar Niger ba ta da 'yan sandan da suka kai 2,000. Akwai ƙaramar hukumar da zaka je ka tara 'yan sanda ba su fi mutum 20 ba. Sannan bayan wannan ba makamai isassu, ba kayan aiki, ba zai yiwu haka ba. To maganar nan da shi gwamnan jihar Zamfara ya yi abu ne na takaici, amma kuma abin da bai gane ba shine yana faɗa a lokacin da ya ce haka daidai yake da yanke hukunci ga cewa gwamnatin tarayya ta gaza.
Da ita da gwamnatin jihar.
To gwamnatin jihar ai ba ta da hurumin shi a bisa doka. Wanda yake da hurumin kula da 'yan sanda, yake da iko akan 'yan sanda, ai ko shi da bai san yadda doka abin da ta tanada ba, bai isa ya ba kwamishinan 'yan sanda umarni ya ba wani lasisi ba. Babban sufeto general shine zai iya ba. Ko da ana cewa wai shi gwamnan jihar shine babban dogarin tsaro na jiharsa.
Chief security na
Yawa. To amma a zahirance watakila dan a Wato a zuga su ne za ka kula. Amma gwamna ba zai iya kiran kwamishinan 'yan sanda ya bashi Musamman abin da yake wato yana da sarƙaƙiya.
umarni ba. Wane shi?
Yanzu kamar mu ce misali, kai ka kamo mun abokin adawa ne, ba zai yi ba, zai dan wahala, wai auren gurguwa a nesa. To kaga a bisa doka kenan, wanda masana doka za su gaya ma illolin inda shi gwamnan jiha ba yi da wannan Hurumin.
hurumin.
Amma kuma ai suna yi.
Suna yi. Dalili kuwa, ɗaya daga dalilan shine za ka tarar da gwamnonin nan yawanci za ka ga sun saiwa kwamishinoni ko kuma rundunar 'Yan sanda ta wannan jihar, a sai musu motocin gudanar da aiki, a dinga ba su allowance allowance.
'yan sanda. A gwamnatance.
A gwamnatance ta jiha.
Jiha.
Sannan karamar hukuma za ka tarar da DPO, shi ma chairman ɗin karamar hukuma.
Killace can.
Eh, shi ma yana nasa. Saboda haka shi ma DPO ya zama kamar kwamishinan 'yan sandan chairman Na karamar hukuma.
karamar hukuma.
Saboda haka kuma waɗannan ba wai abu ba ne, sananne ne, kowa ya san lamarin.
Don ka san idan har ana samun ma rikici tsakanin kwamishina da gwamna ma, yakan ce ma a sauya mai.
Kwarai da gaske, yakan ce a sauya masa in musamman in ba zai masa biyayya ba.
In dai ba zai masa biyayya ba abin da
To su kuma wannan haka ne ummata, su kuma ma a matakin tarayya za ka tarar da wani lokacin ana so a kwaye ma wanda an aka samu gwamnan da yake yana wa gwamnatin tarayya karan tsaye, akwai irin dabarun da suke an wani sai a kawo ma wani wanda zai kasance zai ba za ka samu ba ku zauna lafiya ba, ko kuma wani jajirtacce. Ta faru haka mun gani a zaɓen da aka yi a wata jiha a arewa maso yamma, zaɓen da ya wuce na wanda ya yi sanannen ɗan kwamishin Yawa, to ba na so ka gani wanda ya suna wanda kuma har yanzu ana singam, wanda ana ganin a harkar aiki da rabon da a sami Jajirtaccen mutum kuma cikin hikima.
Kwarai da gaske. Ɗan sanda na jihar Kano ne. jajirtaccen ɗan sanda.
Shi kadai ne wanda ya tunkari yara suna masu 'yan tawaye ake ce musu ko 'yan tawaye, ya musu bayani, 'yan siyasa, 'yan kalaren siyasa a muke cewa a wani 'Yan daba.
'Yan daba.
Ya zauna ya musu huɗu ba suka saurare shi. Ba kasafai za a samu haka ba. To waɗannan abubuwan sai kasance haka ɗin da yake kamar yadda masana suka yi tsokaci, in ka kula a jaridun yau, cewa in fa aka yi haka fa, to za a sami ta'azzarar rashin tsaro, saboda su in bindigogi suka shiga hannayen mutane, kowane ne, ba za ka san kuma in ka tashi ka ce su dawo da su kuma zai wahala kwashe su. Yanzu ƙasashen da suka ci gaba ba yawa, ƙasashen da suka ci gaba kamar Amurka, matsalarsu, babban matsalarsu a yanzu shine yadda za a yi, a turanci ake cewa gun control.
Ba a bari a kwashe.
Za ka tarar da mutane suna da wato dan ma ba kasafai ake faɗan labarukan yadda mutum zai waye gari sai gaji ko iyalinsa sun ɓata masa, wanda kullum ko duk wani magidanci zai san haƙuri ake, kuma duk wannan za a san su ma haƙuri suke da magidantan. To in wani fa matarsa ta bashi haushi ta wannan, zai ɗauki bindiga, ba ma ita kaɗai ba, sai ya zo bindiga ya zo kawai gefen titi ya dinga barin wuta. Wani in ya sha barasa ta ishe shi, shi ma haka zai. Wani kuma zai ce ma baya son ganin baƙaƙe ko wani jinsi sun zo sun ɓata musu ƙasa. Duk an samu wannan. In ka bibiya za ka dinga kullum matsalar su kenan. Ko kuma yaro dan makaranta ya shiga makaranta ya yi malaminsa ya
ɓata masa.
Ya ɓata masa. To matsalar Amurka kenan. To Amurka ma kenan da ake ganin daidai gwargwado a baibaɗan da suke damun mu, su tuni suka wuce wannan.
Shekara da shekara.
Shekara da shekaru. Abubuwan da suke damu, rashin ruwa, rashin abinci mai sauƙin farashi, in ka kula yunwa ta addabi mutane. Sannan kasuwancin namu yana da shi yasa za ga dan abu kaɗan rashin fahimta sai ka jirgin ta tashi. Kwanan nan aka samu rashin fahimta tsakanin ɗan acaɓa da wane ne, aka yi kone-kone a kasuwar Daidai, in ba a manta ba. Haka ya faru a Shasha a Badin, in ba a manta ba. Dan kalilan abu mutane, to ina kuma kai tsammanin mutane da suke da makamai Bindiga, ko kasa mutum, mutum ya kasa wani saurayi, ya kasa wani saurayin a wajen neman aure, in ba ya sa'a ba, ka san yadda ake ba hammata iska, to wallahi wani ɗauko bindigarsa zai Ya yi barin wuta kuma ya bi duk danginsa, wallahi sai ya ɗauke su.
da bindiga. barin wuta.
Ina ma ko ka fara ba zan yi ba, saboda har yanzu mutanen mu mallaki, kana ganin mutum ne zai yi furuci Ya ce wallahi sai na ga bayan ka.
Sosai.
To mutumin da yake da makami, kana ganin babbancin siyasa da ra'ayin siyasa ba tuntuni mu muka san wannan. Mutane suke ɗaukan muggan makamai, su baran dami, su gariyo, su adda, su takobi. To ina kuma yanzu an samu bindiga don a ce za a yi maganin 'yan ta'adda? Saboda haka abu ne da zai kasance sai ka tarar da shi maganinsa ya fi cutar zafi. Abin ko a ce ga maganin abu, amma gwanda ka zauna da cutar ka don wannan maganin ya fi cutar
Cutar da Sosai.
Zafi.
Zafi. To abin nan ni nake ganin nan shi gwamnan kuma iya tuna duk masu yin wannan furucin, ba wai shi kaɗai ba, duk wanda suka yi wannan furucin a baya, da ministan da sauran gwamnonin da na yanzu, to ba su ma gane lamarin abin ba. Ita kuma gwamnatin tarayya da ƙasashen da suka ci gaba ne, to da yanzu mutane sun fara barin kujerunsu.
Da yawa.
Da yawa.
Sai murabus.
Nan aka samu ministan zirga-zirga na wata ƙasa, sai aka yi hatsarin jirgin ƙasa. Hatsarin jirgin sama ce ya ba aiki.
Shi da kansa ya murabus.
Ji da kansa ya murabus. To amma nan misali kana kawaye gari kana ministan tsaro, kayi furucin, kayi magana ko da wasa ko cikin raha, akwai maganganun da a bakin ka sabo ne, ba za ta yi wa.
A gwamnatance.
A gwamnatance kuma a bisa ma tarbiyya ta inda ƙasashen da suka ci gaba, ai in ba za ka iya ba, ba muri.
Kawai a iya.
Ba za ta yi ba. Ba yadda za a yi. An taɓa shugaban wani kamfani da suke kera wata mota, motar su kenan, sai aka gan shi ya hau wata motar daban, ba fa lokacin aiki ba. Da abin ya zama dalilin barinsa aikinsa kenan.
Kwarai da gaske.
Eh, kamar ka gidan talabijin ɗin nan ne misali, ka zo ka kama wata tasha daban, kana babba, a ce kai ne mai kula da sashen labarurruka.
Kawai sai aka kaje kana kallon wani tasha.
Sai ka kai kallon wata tasha, kuma ba wai dan ka ga me suke yi faruwa ba, me kuka rasa, a
Saboda wani abu na jin daɗi, na nishaɗi
kawai haka kawai ka ga kai ba za ka kalli. To a bisa tsari na da tarbiyya ta kowane irin Wani aiki, wannan ba zai yi ba, zai dan wahala.
na kowane aiki.
To ina ganin a nan matsalar da aka samu na farko, shi gwamnan Zamfara kuma dan ya ga na baya sun yi ne. Na farko dai yana takaicin halin da aka shiga ciki, halin da jihar Zamfara take.
Abin ya dame.
Abin ya abu rashin tsaron ya ta'azzara, kullum da lalacewa ta kai ta kawo ba za a isar da sako rana kaza ummata za mu zo, rana kaza za mu zo, in ba ku kawo kaza ba za mu yi muku, kuma a rasa yadda za a yi da su. To kaga a nan yanke hukunci ga gwamnatin tarayya gaba ɗayanta, kuma tuni mutane na 'yan Najeriya suka yanke wannan hukuncin. Saboda me? Gwamnatin nan kafin ta zo ta yi wa 'yan Najeriya roman baka. A ita jam'iyyar APC kafin ta zo ga mulki, roman bakan da ta yi, ta ce za ta yaƙi abu uku: rashin tsaro,
cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa da rashin abin yi. To in ka kula a wayannan shekarun, a gaya mana a ciki, in ka auna shi a bisa mahanga ko ma'auni, ka ɗauka a mataki 10, tsakanin 1 zuwa 10, a wani mataki za ka ajiye ta? 2, 3, 4, 5, 6 a kan tsaro, a kan rashin aikin yi. Mutane da dama yanzu saboda rashin makamashi, makamashi ya yi wahala. Duk kuma ƙasashen da suka ci gaba ana gwadanta ci gabansu ne da irin makamashin da suke ƙonawa. Misali, in wato tattalin arzikinku ya bunƙasa, to za ku dinga wato amfani da makamashi da wutar lantarki da coal da gas nan ne dai da su gas. Duk wayannan suna nuna cewa ƙasar tana
Akwai haɓakan tattalin arziki.
Ana buƙata, yana bunƙasa. Abin da yasa Germany ta fice kenan, saboda irin makamashin da take amfani, energy din da take amfani da shi wajen wato sarrafa ko kuma wajen ci gaban ƙasar, kamar production misali a turance kenan. To kaga in kai la'akari da duk waɗannan abubuwan, sai kaga ai jam'iyyar APC duk roman bakan da ta yi mana ta gaza. Sai a dinga wannan nuni da cewa an yi tituna. Eh, ba za ka rasa wannan ba, amma ko a bisa tsarin mulki, abu na farko da aka ce gwamnati ta yi shine ta kare rayukan jama'a. The primary purpose of government is to protect life and property. A kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu shine bani na farko ne wannan.
Shine aikinta na farko.
Aikinta na farko.
Ba wai kai tituna ba, a duk abin ba da rai ake ba. To yanzu ran ɗan Najeriya ya zama ran kiyashi. Me ran kiyashi? Har yanzu kullum ne sai ka ji an yi kaza, an maimaita kaza, an maimaita kaza, kuma an yi buris ita jam'iyyar APC da kuma waɗanda ta ɗora 'yan Najeriya aka zo aka yi musu roman baka, aka zaɓe su suka hau. Ba kai ka taɓa jin an kori wani wanda aka bashi kaza saboda kaza an kore shi, a ce wane ka gaza, laifinka ne, mun baka lokaci kaza, in ka gaza za ka gamu da mu? Haka ake a ƙasashen da suka ci gaba. Ba za ta yiwu ba ministan tama da karafa ko kuma ministan wutar lantarki, tama, karafa da mines and power da sauransu. So da yawa akwai lokacin wanda ya shuɗe shi kaɗai ne ina ganin wanda aka ce ya gaza, a Sale na ɗan Taraban nan aka sallame shi saboda
Akwai ministan gona ma.
Da shi kuma da ministan ayyukan gona, su kaɗai ne mutanen da za a ce iya wannan ma cewa an yi wannan, daga baya abubuwan suka fara fitowa. To amma daga lokacin nan zuwa yanzu, me isa harkar tsaro har yanzu ban ji an fatattake wani ba? Me isa jami'an tsaron manyan su kamar yadda aka yi wannan? To kaga irin wannan sai ka ce, ah, to watakila da walakin, yadda Hausawa suke cewa goro a miya. To amma gaskiyar magana, wannan tunani na gwamnan jihar Zamfara, to ba karama, in ka je ka duba da kyau, to zai ta'azzara rashin tsaron ne.
Kai tsaye ma ya ce ba mafita ba ne.
Ba mafita ba ne, ai ina masana sun faɗa.
Wato kukan da za a yi sai ya fi na wanda ake yanzu in haka
Yawwa ummata, kukan da za a yi. Wato targaɗe kake fama da shi, kana ɗan iya hidimarka, sai wani zai karya ɗan yatsan gaba ɗaya garin gyaran targaɗen.
Subhana.
Abin da zai faru kenan.
Lalle to ganin lokaci yadda za mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya ɗauka.
Saboda haka
To Fatima, kin dai ji irin ababen da muke tattaunawa tare da haka rai kai mu wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo wannan je dai mu karɓi mu kurbi shayi, kowa ya gidansa amma.
Abdulfatah ba dan sayawa kai tsaye a dinga kiran sunan na.
Lalle ba.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. Amma kafin mu ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryen masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu a cikin shirin namu tun farko, kun je na makaranta muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a sanyin safiyar yau din ta ranar Litinin, inda kuma muka shiga zagaye na biyu tare da shi bakon namu, wato Ali M Ali, wanda yake dan jarida ne kuma shugaban wato a gamayyar kungiyoyi, wato tarayyar ƙungiyar na ta wato masu tace labarai na wato ƙasa gabaki ɗaya.
Malam Ali tare da Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Ko da yake Umar M Ali da a biya ta Umar bace.
Umar Kara.
Yawa, to Umar
To ai ka gani ya kamata dai a dinga dan Dan karawa din.
Eh, a ɗan ringa saka yawa. Eh, ƙwarai da gaske. To barkanmu da dawowa. To inda yanzu mun shiga cikin zango na biyu kenan a cikin shirin namu, za mu fara ɗaukan kiraye kirayen ku a ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku. Ga faɗaɗa shine kira na farko a cikin shirin namu.
Malam a faɗaɗa.
To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Hassan, barka da safiya.
To barkan ka dai, tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya lau. Kai da bakano wannan dama zan gaishe ta ba ne, amma dai bari dan gaishe ta dan kaɗan.
To amma ka san umman bakon mu ne ai.
Ba faɗa ne ya kawo gaba.
Yawa.
Yau na ga yar gata ne. Yau tana gaban babanta yau.
Yawwa.
A gane.
Ɗanta, ɗa dai.
Tana gaban ɗanta.
Ɗa dai. A gaban ɗa take.
Amma an bai ta ka aida sai na taɓa ta yi.
To lalle ka an ta ci lokacin bakon kenan.
Da mun mai da Zaria kuwa, da mun mai da Zaria wajen fakin.
Ni ba san me yasa ba ne ai.
Kana ji a faɗaɗa, da mun mai da Zaria wajen fakin, za mu sa Dangote ya sai Zaria mai da wata wajen fakin ɗin tireloli kuwa.
A to ka gaya mashi ba muna da kusfa. Ka gaya mashi aka ci za a mana wannan bai muna da kusfa a gari a faɗa, ka gaya mashi.
Lalle fa, to fili gare ka.
Yawa. To ƙwarai hakika kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To Abdul Fattah Hassan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dole duk mutum mai hankali musulmi ya kira inna lillahi kafin ya fara magana.
Na'am.
A ƙasa akwai gwamnati har a kai ga dan abin da gwamnan Zamfara ya yi sako ne ya tura. Dan kafin shi akwai wa'inda sun yi wa'innan maganganun. Wasu sun faɗa a fili, wayan sun faɗa a shagube. Irin gwamna na Malam Nasiru Rufa'i, akwai irin wuraren da yake sun kasa tsara rayukan mutane, sun gaza. To wanda yake a gaza duk irin wa'innan saƙon ne ya tura. Irin su gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, shi ya faɗi irin wa'innan maganganun da dadewa. Gwamnan Zamfara yanzu ne shi ya faɗa ya nashi, ya ce jama'a ta kare kanshi. Wato abin da shi ne yake faruwa ƙarara, kamar yadda Malam Ali ya magana mai sharhi, da akwai ƙasa ce mai tsari, da tun daga shugaban ƙasa, mataimaki gwamna, yanzu duka sun yi murabus a kujerunsu, saboda sun gaza ba za su iya ba. Kuma kamar bari na Malam Ali gyara a wani wuri da ya magana, ya ce gwamnati na ta alƙawarin abu uku. Ai gwamnati na alƙawarin ta ya wuce abu uku. Aljanna ne kadai APC barce za ta ba mutane ba, aljanna ne kadai. Saboda ita ma aljannan sun san ba in sun faɗa ba za su iya ba kowa ba. Amma duk alkawari da ake yi na more rayuwa nan ɗan adam ya ji daɗi, ba alkawarin da APC ba su ba ɗan Najeriya ba. An Janar Buhari ya kwanta a Kaduna, ya duk shugaban ƙasan da ya zo sai Janar Buhari ya sa mana kiyayyen shi, ya nuna mana cewa ba haka ya kamata ya mulke mu ba. Akwai daɗin da ya wuce mu ji ba a nuna mana mun ji ba. Muke ta yadda da abin da yake faɗi, a ce mana ba tsaro, a ce mana tattalin arziki karanzir ba haka ya kamata ku siya ba, fetur ba haka ya kamata ku siya ba, shinkafa ba haka ya kamata ku siya ba, titunan ku sun lalace. Komi shine su ne 'yan na'iya, ashe su ne 'yan basu iya ba, basu san komai a mulkin ba. Tsakanina da Allah da ke faɗin wannan magana, saboda tun da wa'annan mutane suka karɓi mulkin Najeriya, wayyo wayyo duka ta yau ɗan Najeriya har inda zai riƙe ba daɗi, ba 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 ka yi ta faɗi kenan, ba inda wani gwamnati za ka yi ta. Kullum ina faɗi ni alkanya da Allah, gwamnati na ba alheri da zan faɗi ko ɗaya. Abin da sa riƙe faɗin haka, za abu ɗaya ne na sani cewa Janar Buhari da ya zo mun samu sauƙin shi, shine bam. Kullum ina faɗi da kanya da Allah, amma bam Abdul Fatah, in bam ina sai na sauka ka bani amsa, kai yau nake tambaya bam me yake yi? To in bam lahira yake tura mutane, yanzu dubbannin nukiliya yake tashi, ba maganan bam ba ne. Duk inda kai kashe kashen rayuka ne, a tada ƙauye, a tada ƙauyuka, a tada kasuwanni. Wannan wata irin gwamnati ne? Ba lafiya asibiti, ba magani, hanyoyi ba kyau. Da in ka ji abinci yau dan adam yau sai dai kai mamure. A yi sallar juma'a wata masallaci, wallahi Abdul Fatah, akwai liman din da ya ce mata suna haɗa dissa da masara ne a nika saboda yawa a samu abincin da za a ci. A wannan gwamnatin na Buhari, liman a masallacin juma'a huɗu ba ya faɗa. Akwai masifan da wuce wannan? Saboda haka 'yan Najeriya in za su gane su gane, duk wani shugaba ƙasa tun daga kan shugaban ƙasa.
Dan albarka Annabi, tun daga kan shugaban kasa, gwamnoni, ɗan majalisu, mu canza wa'annan gwamnatin. Mai da rana sun yaudari 'yan Najeriya. In Allah da kuma yadda suka zalunce mu, Ubangiji ba zai ƙyale su ba. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi. Wannan ƙasa namu, Allah ka ba mu shugabanni za su ji tausayin mu, tausayin mu, mu so su, su so mu, mu masa addu'a mai kyau, mun gansu mu farin ciki, su ma su farin ciki.
Amin.
Allah ka sa ku tashi lafiya, da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abasa Faɗaɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya, Awal Abasa Faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Abubakar Usman daga Ebonyi State.
To mutanen Ebonyi, barka da shigowa. Menene gudumar ka a cikin shirin namu?
Gudunmawa ta dai yanzu dai ana magana akan tsaro ne, ko ba haka ba? Sharhi ake yi akan magana da shi gwamnan Zamfara ya faɗa.
Na'am, ƙwarai da gaske, kana biye da mu.
Magana ta gaskiya, dole sai yan gari sun ƙwace control na tsaro a hannun jami'an tsaro, shine matakin farko kenan.
To ba mu gane me kake nufi ba.
Eh, zan yi maka bayani daga ba. Ina dan baka su ne yanzu a dan.
To kana bani kanun labaran ne.
Yawa, ni ina da yakinin kafin gwamnan ya fito ya faɗi haka, dole ta zama sai ta zama masa dole dole ita ce hanyar yin haka gaba ɗaya.
Na'am.
Idan dai ba dai capture ba ne na yan jarida suka fito ko kuma an ji shi ya bayyana, ni gaskiya ban da information akan a wannan ko ya fito karara jarida ya faɗa, amma mu ɗaukar da ya faɗi haka.
To.
Domin wallahi idan baka kusa da wurin da ake irin wannan tashin tashin baka taba gani ba, ba za ka gane raunin ma'aikatan tsaron Najeriya ba. Yawa, kusan wasu matakai dole dole in dai ta fuskar tsaro ne, wallahi tallahi mutanen nan duk da kake tsammani sun wuce haka. Duk wani bayani da za a yi, duk wani mataki da za a ɗauka na tsaro, suna da mutane a ciki sun sani kafin a yi shi ko kuma bayan an yi shi, su yan bindiga kenan. Haka abin yake tafiya. To wani zan baka wani magana, wani lokaci a Maiduguri akwai wata anguwa da suka taɓa meeting na tsaro irin na ciki a unguwar, wajen tsakiyar anguwar, suka ce za su ɗauki mataki na makamai. Daga sun ji an fito an harbi, kowa ya fito. Aka zauna wajen sati 2 ba yan Boko Haram nan ba su shigo wannan anguwan ba, sai wata rana kawai suka shigo da ganga da daddare da ihu, suna ihu, "Ku fito, mun kama, mun kama, mun kama, mun kama." Wallahi a tsakanin su mutanen anguwa kawai da ka fito a ƙofar gida sai a harbe ka, da ka fito aka kashe mutane da dama. Wannan akwai shi a Maiduguri, ya faru a wata anguwa da ake cewa Abba Ganaram. To abin da muke magana yanzu a ciki, amma idan aka biyo tsari na irin mutane gari su fito su kare kansu, ba wai ana nufin kowa da kowa ya ɗauki bindiga ya fito ba ne, a'a. Misali kamar kai dan Gombe ne, a anguwanku a cikin Gombe sai a ce Gombe line, bakin dab Gombe line din na wajen cross nan sai a saka sojoji kamar guda 100, su sun su ne a wurin suna gadin wannan area, sector na wannan anguwa, sai a sa mata sector 1. To za a nemo matasan Jeka da Fari, sai a tsakulo matasan kumbiya kumbiya, sai a ɗauko na jan kai na yan taya kamar 100, su kuma sai a ba su uniform, a ba su horo, sai a ba su bindiga, sai su zauna sai a tashin kansu da wannan anguwar ta wannan sector 4 ɗin. Kaga shi sojan da ke wurin babba shi yake ba da command daga sama a Civilian JTF ɗin har zuwa ƙasa. Kuma ba su da wani aiki, in safe kawai za su fito ne da bindiga su zauna a kusa da sojoji da motocinsu. Daga sun ji an ce an shigo Jeka da Fari, to su dama yan anguwar ne, ba wani lungun da ban sani ba, ba abin da ban sani ba. Su ce, "To ga sauran mutanen ku su tsaya daga nan, mu za mu shiga ta nan, ku tsaya daga nan, duk wanda kuka ya fito daga nan ku riƙe shi." Su za su fara shiga, sojoji sai su yi cordoning wannan area gaba ɗaya. To da haka ake nufi idan an ce watakila mutane su ɗauki bindiga, ba wai mutanen gari kowa da kowa kawai ya ɗauki bindiga a ce a shi ne abin da za a yi, kowa ya fito ya kare kansa ba ne. Tambayar da za ka yi shi ne, in kowa ya ɗauki bindiga, in aka gama wannan faɗan, menene makomar garin kuma?
Lalle fa.
In kuma gwamnan ya faɗa ne bai sani ba, ko kuma su wanda suka ba shi shawara suka faɗa, akwai lokacin da gwamnati za ta iya cewa an yi declaring state of emergency. Idan aka ce an yi declaring state of emergency, an kawo sojoji daga Abuja sun zo cikin Zamfara, wallahi rabin ma'aikata da ake kawowa su zo su yi aikin tsaro, wani ko Hausa bai ji, kuma bai san ma mai kawo shi ba, bai san ma mai kawo shi ba. Daga ya ji ai harbi angon nan, in ya shigo kyau ya ji duk daga Abuja an kawo an ci gaba ɗaya Zamfara duka yan bindiga ne. So duk wanda ya gani harbi zai, harbi zai. Kafin a zo a shawo kan wannan abun, daga baya kuma ƙarshen ƙarshen za a ce to dole fa sai an sa mutanen gari a cikin wannan abun. Ni a tunani na gani da nake yi, shi yayi wannan magana ba wai a ce kawai ga gari kowa da ke bindiga ba ne a yi sa a fito a yi fada da yan bindiga ko kuma da sauransu. Bayan gari ake sa irin wa'annan yan sa kai din.
Duk wanda ya shigo daga cikin gari, mutumin da ke jeji fatarsa ba daban ne da mutumin da ke kwana a gari. Akwai binciken da ake yi, in an kamo ka ka fito daga ƙauye, daga jeji ka fito, gashin kanka ma yana nuna kai mazaunin cikin daji ne. Kuma an ba da tsaro, an ce kar kowa ya zauna a wannan yankin. Idan ka zo hannayenka, in kana riƙe bindiga a cikin hannunka ya tsinka, ana iya dubawa a gani. Daga an ji tauri tauri, to an san kai daga ina ka zo, ana ɗaukar mataki. In ka ce kai ɗan gari ne, sai aka faɗa ina ne gidanku, ina ne garinku, yaushe ka bar gidanku. Akwai 'yan sa kai suna wurin, su za su wanke ka, su ne kuma ba za su wanke ka ba. To kaga da haka ake a Maiduguri, haka aka yi, matasa suka sa kai suka ƙwace tsaro a hannun ma'aikata, shikenan aka samu zaman lafiya. To amma ba za ka yi maganar tsaro kamar misali yanzu, kaga yanzu mu ɗauka jeji ne tsakanin Gusau, Moriki, Isa, Bafarawa, Shanawa zuwa Gangara, Gazau, Tubali, har zuwa ƙasa, har zuwa Sabon Birni. Dukkan yanki ne wanda ya yi boda gaba ɗaya, ya kewaye, yana da alaƙa da Nijar. Duk inda ka fita za ka fita Nijar. To kaga wannan mutumin dan ya fito yanzu, ya fito da maslahansa ga abin da yake gani, abin da zai kawo ending solution na wannan. Ba kamata ya yi gaba ɗaya a fito a ta kushe shi ba, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ni na fi ganin a hakan nake ganin shi yake nufi, ba irin yadda jama'a suke ta juya abin ba. Kuma game da maganar tsaro da shi mai fashin baki ya magana, ya faɗi gaskiya. In ka duba gaba ɗaya sojojin Najeriya da rasa fiji da su soja da su kowane ma ne ba su wuce miliyan 16 ba. Wannan daga zahirin wuri ne, ba su wuce miliyan 16 ba. Su suke gadin mutane miliyan 250 a irin kisashin da aka yi na 'yan Najeriya a shekarun baya da suka wuce. To kaga dole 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 tsaro yana buƙatar dole sai 'yan gari sun shiga. Kuma 'yan Maiduguri da suka riƙe bindiga, ai ka gani da aka yi declare aka ba su bindiga, ka taba ji yanzu duk yaron da ke riƙe da bindiga an san shi. Kuma ba a baka bindiga sai an san kai waye, an san ƙarfin irin rayuwarka da kuma suna yawanci ma suka karɓi training ne daga hannun ma'aikatan tsaro.
Na'am.
To wannan haka.
To muna godiya tare da fatan za a takaita.
Ina goyon bayan shi, ina goyon bayan 100% akan dole a tantance a fito da matasa zarata ya yi haƙuri. Dole kowane wuri da aka ce za a sa ma'aikata, don in aka kawo ma'aikatan ta ɗauki gari, lungu lungu ake sa shinge. Wanda bai sani ba ne ke wannan magana, lungu lungu. Na baka misali da garinku, in ka je kuma can kasa wacan Tudun Wada, a cikin Tudun Wada misali sai a sa kamar sector 5. Wallahi sai ka gama kai dan gari ma ba ka da wani sakewa, ba ka da sakaka ba. Kuma yan gari suna tsoro su zo su samu ma'aikata su ce musu dan gidan wane da wane muna zaton shi dan wannan ƙungiyar bindiga ne, ba za su iya zuwa su gaza nasu, amma Civilian JTF din yaran da suka taso suka yi wasa tare da su, suka ƙwallo da su, suna iya zuwa gida su ce kuna da labarin dan gidan wane ko wane yana cikin wannan. Su Civilian JTF da su suke zuwa matakin farko ma su kama mai shi, ko kuma su ba da direct sojoji, tun da su suna tare su ba tsoro.
Na'am, to muna godiya tare da fatan za ta kaita. Tare da fatan za ta kaita, wasu suna bisa layi.
To shi kenan, ba damuwa, mun shi dai a kaɗan. Allah ya jama wani lokaci.
To muna godiya.
Yawa.
Na dogon bayanin ka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Madalla. Kamar sunana dai Yusuf Bisu daga Gusau.
To barka da shigowa.
Zamfara State.
Na'am.
So na ji maudu'i, na ji abin da ake tattaunawa da fashin baki akan wannan mataki da wannan gwamna mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka. So abin da ke so ya ƙarin bayani ga wanda ya gama magana na yanzu, kusan na ga ya ɗan fahimci abin da ake ciki. Za ga mutane wasu suna son su mai da abin siyasa.
Na'am.
Sai suna fassara abubuwan ta hanyar ra'ayi ko gazawar gwamnati gaba ɗaya can sama da sauran. To muna a matakin jiha, halin da muke ciki yanzu, mu wannan abu ya wuce siyasa. Kamar shi mai fashin baki yau na tabbatar da cikin Zamfara yake ko ƙauyukan Zamfara, wallahi ba zai fara kallon consequences na abin da zai biyo bayan mallakan makami ba sai bayan an samu an kashe wannan wuta cikin yarda ta Ubangiji. Domin abin da kake kamar wanda ya gama bayani yanzu ya yi, jami'an tsaron nan ba fa za su iya yaƙin nan ba, sun gaza. Ko sojoji ka tura aka ce ga abu yana faruwa a halin yanzu, ba za su je wurin ba fa, za su zo bakin gari inda yake su yi cirko cirko suna harbe.
Yanzu kai mutumin da a cikin daji, wani gudun mutuwa wai don wanda ya iya bindiga cikin unguwa ya zo ko kasa an kasa shi aure ko na ai gara ma a kashe ka cikin unguwa wallahi da kashin walakanci da za a zo a ɗauke ka tare da 'ya'yan cikin ka, 'yan mata ko matan ka ko na abu, a cikin daji da kai ana fasikanci da su a gaban ka, ana maku ɗauri yanda kasan ko dabba ba za a yi ma ɗaurin nan ba. Da ƙarshe a zo a biya kuɗin fansa, kuma ko da za a zo a karɓe ka an kashe maka cikin wani iyali wanda za ka biya kuɗin. A zo a isko ku ga gari ba ruwansu da yaro da babba da ni, a yi harbe-harben bindiga, a kashe na kashewa, a tafi. To idan dai babu jami'an tsaron da za su shiga su je su yi aikin nan, ba su da makaman da za su iya tunkara waɗannan miyagu. To don gwamnati ta fitar da wani
Tsari.
doka na cewa za a tantance wanda za a ba wa makaman nan sai kun yi lasin, ba wai an ce kowa da kowa ya ɗauka ba ne. An fitar da figa kowane local government abin da za a bayar. Kai ka san cewa lasin din ma wanda zai iya samu shi fa sai wanda ya kai ka, ba kowa ba ne ba, ba wai yan turoyi ba ko yan bangan siyasa ko na abu kawai ka tafi ba za su ma iya wannan ba misali. Sannan kai da kake wayanda suke cikin dajin da suke ganin walakanci, abu har ya kai ya fara kawo cikin birnin Gusau, ya kawo ma cikin Gusau local government ne abin da yake faruwa kusan kwana 3, ga sojojin nan ga komai ba su iya komai. To ina da makamai, wallahi idan suka san mutum 30 ma 30 ko zuwa 50 daga wannan ƙauyen suna da makami, bambancin su fa da mutane makamin nan ne, wallahi ba za su shigo suna walakancin da suke ba. Sannan bai girma gwamnati duk abin da ake na tsaro na ba da kuɗi na abin da duk jami'an tsaro suka nema ba su fa ake gakkamanta. Duk wata za ka ga duk abin da ake ba su ba a ko musu ba a cewa bari a rage masu ga abin da suka nema, sai dai kaga suna cika motoci da drinks ma, wanda drinks wanda kai da annan cikin gari ma baka sha ba, da abinci da miya ka zaka suna loda ga motoci sojoji nan suna tafiya. Amma wallahi da an kira su ga bandit, wallahi ba za su kai wurin nan ba, yana da wuya. Yan sakan nan su kaɗai ne suke iya shiga suna wannan yaƙi da mutane. Su kuma yan sakan nan an fi ƙarfin su don ba su da yawa, sannan makaman su local ne, ba su kai na waɗannan miyagun ba, saboda suna da kuɗaɗen da suke sai an yi ba da kuɗin fansa, an yi ba da kuɗin fansa ga banza, kuɗin fansan ma ba da su wata shi yake ƙara ma haddasa wannan abubuwa. To saboda haka ni ina kira ga mutane su ji tsoron Allah, su kalli abin da yake faruwa, ba su zo suna ta kushe wannan. Mu gare mu nan wallahi abu ne madaidaici, mun sa akwai consequences idan an kare, amma wannan duk wanda yake da lasin gwamnati tana iya dawo ta ce an yi revoking. Duk wanda aka gani kuma aka kama da ita babu to babu lasin, wannan ana iya hukuntar da shi. Amma magana mutane su yo ca shi dan adam ba a iya masa daidai, mutane su yo ca cewa wannan al'amari, wannan abu da aka ɗauka me ake son a yi, sai an zauna duk an karar da kowa, sai an zauna duk an karar da mutanen Zamfara, tunda gwamnati ba ta iyawa, abun ya fi ƙarfin jami'an tsaro.
To,
federal government ba wani ɗauki ko wani abu da za ta iya kawo.
Muna godiya tare da fatan za ta
kaita. Kira ga jama'a dan Allah su kalli abun nan da kyakkyawan niyya. Har in wani abu ne mu abun da muke so a taya mu da addu'a, mu da muke Zamfara mu muka sa halin da muke ciki.
To Ubangijin Allah ya kawo ɗauki, muna godiya.
Soke akan wannan al'amari.
Muna godiya.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin ya Allah. To ranka daɗe, gashi muna da sauran ragowar akalla wasu 'yan mintuna, minti ya kai 5 ko a mai ce. To me za ka iya cewa dangane da shi wannan talikin da aka kan wannan kira?
Eh, to abin da zan ce, ka san an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, kamar musamman ma wannan na
kira na ƙarshe.
Na ƙarshe da yake magana, eh, ya kawo hujjoji wanda zaka ce kwarara ne, amma kuma da kansa ya ba kansa ansa. Ga wato halin da suke ciki shine kan ba zaki baya da musa ne. Shi yasa ka ga ganin yake cewa ya kamata a bar matanar ba ta siyasa ba ne, kuma ya kawo illoli, amma ya ce fa da kansa ya ce ya san daga baya akwai kalmar da ya amfani, akwai consequences. To consequences ne mutane kaman ba su gane ba. Kamar yadda na yi magana shine cewa za a iya samun maganin da ya fi cutar zafi. To amma halin da ake ciki a yanzu ana neman mafita, ana ganin haka kamar ruwan kashe gobara ne. Shi ba wanda ya damu da tsaftarsa, a dai kashe gobara, abin da ya faru.
Kashe gobara baya tsami.
Yawwa, baya tsami, baya datti, kawai a kashe shi, ba wanda ya damu da tsaftarsa, kawai a je a yi abin da yake gani kenan. To amma kamar yadda muke gani nan gaba, ai kaman in ka kula ko 'yan sa kai din da suke, akwai lokacin da su ma suka zama matsaloli, suka zama matsala. Ɗaya daga ciki kuwa Turji, da kuma wani da aka hira da shi ya ce Za ka zo ka tarar su ma illar da ake cewa suke su ƙwace dukiyoyin mutane, su musu kisan gilla, sai ya kasance ana nema a mai da shi tsakanin jinsi. Da ba wanda san bambancin Bafulatani da Bahaushe sai dai a yanayi.
Gaskiya.
Amma ga mutumin da yake ba dan yankin arewa ba, gaba ɗaya duk wani dan arewa Hausa Fulani.
Hausa Fulani.
Yaushe aka bambanta mu? Su na ga Fulanin da suke gaba da baya Fulanin ne, ba ma inda suka yi hanya da wannan, amma ba su jin Fulatancin, Hausa suke. Sai riga sun zama yan wannan. Na ga kuma Hausawan da sun narke sun gaba ɗaya saboda auratayya shekaru da dama, sama da shekara 200 aka cuɗanya a wurare irin su Kano misali, irin su Gombe, za ka tara har yanzu irin duk Cuɗanyar ta bo ta faru.
Akwai wannan cuɗanya.
Su Fulanin usuli ɗin sun harshen su ya ɓace, ba kasafai za ka tara suna yi ɗin ba.
In ba dai ka je ƙauyuka.
Ba dai ka je ƙauyuka ba. To kaga yaushe sai aka zo aka nemi a mai da shi tsakanin Hausawa da Fulani, sai yan sa kai aka ce Hausawa ne, Fulani ake ƙwace wa dukiyoyinsu. To daga nan aka dasa rashin yadda da ƙiyayya
tsakanin Bahaushe da Bafulani.
To kuma masu neman dama su ga bayan wannan jinsin sai suka samu dama.
Sai
suka fake, aka fake da guzuma ana To abin da ya faru kenan.
harbin karsana.
To amma gaskiyar magana shine cewa kamar yadda muka ba da misali da ƙasashen da suka ci gaba, duk inda ka ce kowanne talaka ya mallaki bindiga ko ka bashi lasin, saboda yawancin bindigogin ma da suke a kiyashin da aka yi, akalla ba a ƙasar ba, akwai ƙananan bindigogi sun fi miliyan 2 da suka shigo ƙasar nan tun lokacin da ƙasar Libya ta ruguje. Wannan wani kwamiti ne da aka yi da ofishin fadar shugaban kasa na small
A cikin rahoton su yake.
Firearms, wannan small firearms tun rugujewar ƙasar Libya. To wannan fa kiyashi ne fa, mutane suna ganin sun kai miliyan 6 ba. Ta kai yanzu zaka tarar da bindiga yadda ya danganta farashinta, amma mun sha gani yadda ake kama 'yan ta'adda sa faɗi farashin bindiga AK-47, wani a sai da shi rabin miliyan, tun tana kwata miliyan ta tafi 300, yanzu 600 ake. To yanzu karanta ta ma daɗa haura. Kowane harshashi ɗaya abu ne da yake bayyananne in dai kana bibiya, kowane harshashi ɗaya a matsayin naira 1,000 yake.
1,000.
To kaga Yawa, wani wajen 2,000, saboda ta'annacin da ake yi da za ta iya yiwa ɗan watakila ɗan zuwa wani lokaci a samu, saboda in mutum, kamar yadda gaya ma tun farko, mutum da yake da bindiga fa ba za ka bi shi Allah da Annabi ya haure ba.
Wani wajen 2,000.
Lokacin da za a yi yaƙin duniya na biyu, aka zo Hitler ya tara sojojinsa zai fada ƙasar Czechoslovakia ne ko Poland, tsakanin ɗaya daga cikin ƙasashen nan, Czechoslovakia. Sai generals ɗin suka ce masa, "Shugaba, ya kamata ka ɗan ɗaga kafa saboda ana jiran Pope zai yi wani abu, Paparoma zai yi shigo cikin lamarin." Sai ya kalle su a fusace. Kowa ya san zuciyar Hitler, mutum da yake da ya ba ruwa ya fusata abinka da ɗan kamar ruwan aski. Sai ya ce, "Ku ga min Paparoma sojoji dubu nawa yake da shi, tankokin yaƙi dubu nawa yake da shi da za ku yi magana?" Ana maganar, saboda haka maganar nake cewa mutanen ba za ka haɗa mutum da magiya ba, sai ka nemi makami kai ma ka kare kanka. To amma in ka gama ka cin masa, ko kuma makaman suka faɗa hannun kuma miyagu ba wanda ba su da yanzu, sau da yawa mutane da yawa ba su san ma yadda za su sarrafa makamin ba. Kamar yadda yake magana shi, ina ɗaukar lokaci ne saboda a sake faɗaɗa abin a ga illar da zai yi haka Illar da zai yi a gaba.
A gaba.
Amma dama magana cewa gwamnatocin musamman na tarayya sun gaza, wannan abu ne bayyananne, ai abu ne bayyananne. Sai dai kawai wato a samu dai yadda za a yi, ko dai a ƙara jami'an tsaron, a ƙara bindigogin, su kuma da sojan da aka ce ga inda 'yan ta'adda suke ya ƙi zuwa, ya tsaya gefen gari yana harbe-harbe. To a bisa doka ma wannan ya keta wata doka, daidai da yake wanda yake bakin yaƙi ya gudu ya bar wannan ɗin da zashen kenan. To amma da yake ƙasar gashi halin da ake ciki, an riga an cusa rashin yadda. So da yawa ma ana tunanin akwai wanda suke tunanin an gayyato jami'an tsaro ɗin da wani haɗin baki ne don a musu kwanta-kwanta su shiga ɗin a musu wannan. To amma dai kan kamar yadda muke cewa, Ruwan kashe gobara ne, baya tsami.
To ranka daɗe, muna godiya, gashi ka kwararo jawabai kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Alabashi da muka samu wani lokacin ma daura daga inda muka tsaya. To yarwa abokin aiki haka za mu iya cewa fili gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo a yau safiyar ta Litinin, kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da zo muku daga nan birnin tarayya Abuja, sai kuma bakon namu Ali M Ali, wanda yake shine shugaban gamayyar editoci na ƙasa gabaki ɗaya. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake muku fatan a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.